Yadda nake haɗa kuɗaɗe a gidan nan, kuɗin shara, kuɗin fitsari, kuɗin wanka, kuɗin wa, ke kuɗin da ke komai kin sani. Ke kin san abin da nake haɗa, 27,000 nake haɗawa.
Taɓi jau. Ban gane in zauna ina haɗa miki kuɗaɗen gida ba. Okay, kina nufin ni wainan plan da nake Allah ya rufa min asiri ina neman na kaina, wato in ajiye sana'an in zo in zauna ina haɗa miki kuɗaɗen gida. To wallahi baki isa ba, ba zai in bar sana'a na ba in koma zaman banza ba. Ni wallahi na fara tunanin cewa ki mutu in gaje wannan gidan naki.
Ke zaka ta ina tabbatar ma sai kin riga ni mutuwa.
Aha, ba dai Hajjaju. Ni da ina sa ran ki samu ki wuce, saboda na san ke taki ta riga ta kare, ga kina a kwance, ke riga kin yi la'asar, jiki ya yamutse.
Ke zaka ta mu mara kunya.
A cikin ayyukana, ni ba na tona ma mutum asiri. Zan rufa miki asiri.
Abo shere ni o kana hauka ne?
Oh, ni kike zagi?
Ba sai zage ka ba, sai ci kuma. Kamai.
Ai!
Eh? Bai gane abu wanda kana fada ba. Ka fito kuru-kuru ka gaya mun kaza kaza ne na yi.
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
O male, èmi ni sata.
Baki san me nake nufi ba kenan? Kuma akan aikin da zan yi.
Eh.
To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Eh. Nonsense. Ba mutu ba. Yesu yanzu mutum mata mutu. Bai damu ba. Ka je ka yi wanda za ka yi. Wanda ta sata ita ne sata mutu ko? Kaka kara zuwa ka buga si ƙofa na.
Ah, ikon Allah.
Haba da Allah malamai, ai wannan cin mutunci ne da rashin mutunci. Ku zo ku zauna mutane a tsakiyar gida kuna ta faman gulma, kuna magana cu cu cu, kun isa mutane. Kowa shiga ya kwanta yana bacci, amma kun zo kun isa mutane a cikin gida. Ku daina mana irin wannan, ba ma buƙata. Yawwa, ba ma so.
Ke ɗin nan sai na ƙasa ƙasa da ke na ta murmusa ki.
Hajiya, yarinyar nan tunda ta taɓa ki, to dan Allah ta ji ki.
Bari nuna mata wace ce Adama.
Wayo!
Ta ga fitsararriyar banza. Da ki tsaya mana, ki tsaya ki ji daka, ki ji dakan manyan mata.
Ashe ne karamar mara kunya ce.
Murja ta murje, ta yi sace-sacen, ta cinye kayanta.
Ƙwarai kuwa.
Ta ƙi ta kawo balas ko so ɗaya. Ashe ana cin kasuwa.
Ai kullum sai ta yi sata, kullum ne sai ta yi, shine ta goge ta murje saboda ta sato wannan ta sato wancan, babu abin da ba ta tarawa, ta mai da ke ba ta watsar da ke.
Ai kuwa biri ya kama da mutum. Ran nan da ta zo gidan nan ganin ta ne sabal kamar kwalba.